Zan je shagon ɗinki in karɓo ɗinki.
Tun kina jaririya, jama'a suke ce min na haifi ƴa kyakkyawa. Har kawo yanzu ba su daina faɗa min wannan maganar ba. Sannan kuma mu da muka haifi ƴaƴa kyawawa sukan zama mana tamkar jari, amma ban da ke. Yadda ke da kyan nan, kamata a ce kullum samari tururuwa suke a ƙofar gidan nan suna zuwa neman aurenki, amma har yanzu shiru.
To Umma, ai kin san komai sai Allah ya yi.
Haka da yake ta cewa kullum.
To ni Umma, menene matsala ta a cikin wannan lamarin?
A baki ga matsalar ba? Kullum zaki fita ki kama ki zumbula hijabi a jikinki, ki ɗauko abu ki rufe fuskarki, ya za a ganki a ce ana so?
Umma kenan. Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutuncin ku.
Me wani abin kare mutunci? Kin ga wannan hijabin ki daina sa shi, ki je ki ɗauko ɗan gyale ki yafa, saboda hijabi da gyale nan duk aikin su ɗaya.
Amma dai Umma, kin san Abba baya son a dinga sa gyale a fita.
To ina ruwanki da wani baba? Yadda yake da iko da ke, ni ma haka nake da iko da ke. Don haka ki je ki cire shi, namiji ne ba zai gane miki abin da yake aibu a tare da ke ba. Ki shiga ki je ki canja kayan nan, ki cire hijabin nan, ki sa ɗan gyale ki fito.
Assalamu alaikum. Barka da aiki. Dan Allah Sani ko yana nan?
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku uku bai
Sani ba
Ya yi nisa ne?
A ba jimawa zai ba, yanzu zai shi.
To ko zan iya jiran shi?
To me zai hana? Bismillah mana, ake iya zama.
Na gode.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba.
A'a, Malam, lafiya kake ta kallo na?
Kallon sani nake miki.
A ina?
A cikin fim ɗin A Hate Love Story.
Ban gane.
Alia Bhatt, kyakkyawar jaruma, kuna kama da ita.
Yanzu kenan kana nufin Alia Bhatt ta fi kowace macen duniya kyau?
A da kan haka nake tunani, amma a yanzu na ga wata tafi da kyau.
To na gode.
Daga cikin abubuwan sha na sanyi, wanne kike sha a kawo miki?
Ba na buƙatar komai. Na gode.
Mu kuma doka ne a shagon nan, duk baƙon da ya zo sai ya ci wani abu kuma ya sha.
To ni kuma ba a tursasa ni abin da ban yi niyya ba ko ban yi ra'ayi ba.
Gaskiya gayen nan ya mugun takura min. Na rasa ya zan yi da shi.
To ai laifinki ne. Ke ce.
Za ki ce da masoyanki, Maryam?
Ina yi musu fatan alkhairi, kuma akwai sababbin fina-finan da za su fito a kwanan nan. Akwai Rasa Kunya, akwai daga TikTok.
Eh. Da sauransu dai gasu nan.
Abubuwa dai da yawa an yi gaskiya.
Dan ma producer daga TikTok ɗin ya tsaya wasa da tuni mun daɗe da gama shi.
Yana nan a shirye-shirye yake yi, amma yanzu muke an gama kusan gama shirye-shiryen, sai dai ku ga an fara saka muku fina-finai.
Me za ki ce akan Kantakili?
Ratata. Me zan ce akan Kantakili?
Ana yi ko ba a yi?
Me Kantakili?
A baki san shi ba.
Ban san shi ba.
Allah. Wai a ce wai mace a ce wai sai an ta ba da wani abu za a sa ta a fim.
Wallahi. Kai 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 kai, gaskiya ni dai ban sani ba.
Ƙarya ne ko? Ki ce Allah ya isan ku 'yan fim kenan da ake shari.
Wallahi ni dai ban san komai ba. Na rantse da Allah duk wannan fa abubuwan da ake, ni fa kawai abin da na fi zargi kuɗi ake ba suke wannan iskancin.
Mm.
Wallahi kuɗi ne. Akwai wasu can waɗanda daman sun tsani wannan harkar tamu ta fim, to sai su neme su a ba su kuɗi.
Harkar mm.
Ni kuma Allah ya sani ko an bani kuɗi ni ba zan yaudari kaina ba. Ba zan yaudari kaina ba akan abin da nake yi.
Gashi kina fim ƙaninki na yi ya kenan? Kamar ku ɗaya.
Ina yin fim, ƙani na yana yin fim.
Eh.
To ai ni na san babu wani mushkila a ciki, ko kuma ban ga wani ina zuwa location, ni na je location da yawa, ni ban ga wani abin da yake ba daidai ba, don haka ma da ya ce zai yi shi ma na bashi ya ra'ayi. Ko ba haka ba?
To Allah ya ba da sa'a.
Gashi nan ya fito a jarumiyar kunya mun bashi da kunya ko a gida na rantse da Allah.
Mun gode.